Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na shida. Sinoman ya ce, "Habawa Hanne, me haka? Haba Hanne, wannan irin ihu da kike yi, ai sai a wani aza cewa ina cire miki rai ne. Haba dan Allah Hanne." Ta ce, "Wallahi Sinoman, baka san me nake ji ba. Wallahi wani daɗi nake ji gaba ɗaya ya wani gauraye min lahirin zuciyata. Wallahi idan ka san abin da kake min nan. Kai wallahi baka san daɗin da yake da shi ba ne. Wallahi daɗi nake ji sosai ba kaɗan ba, ba na wasa ba. Kai kana gaban kawai kana wani abu ne, wallahi daɗi yake da shi Sinoman. Gaskiya ka bar ni kawai na yi ihu na. In kuma baka so na yi ihu to ka daina taɓa min wannan wajen ɗin. Saboda wannan gun ɗin shine asalin Hannen ɗin. Dan wallahi." Ya ce, "To shikenan, na ji, na bari. To bari in sa masa wutsiya na." Ta ce, "To ai duk dai ba maraba." Ya ce, "A'a, gara in sa miki wutsiya na kawai. In ya so in kika yi wannan ihun ma dai to na san me nake. Amma kawai daga saka miki bakina kawai kina ta faman wani kala-kalan ihu hakan nan." Ta ce, "To duk yadda ka yi dai wannan ai yanzu ya rage naka." Sinoman hawa kan bencin shi ma ya yi, ya mata rumfa, ya ɗaga mata wannan tantsa-tantsan cinyoyin nata ya ware ta, ya ɗauki wutsiyansa ya kaɗa, ya kaɗa, ya kaɗa. Ya ce, "To bari in shige ki." Ta ce, "To bismillah mana." Nan Sinoman ya fara shigan Hanne a hankali, a hankali, hankali yake zura mata saboda wai shi a nashi ganin baya so ya zura mata shi yadda zai yi mata illa. Haka ya zura mata yana shiga a hankali, a hankali, a hankali. Ah, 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 ah. Sinoman daɗi, Sinoman daɗi, daɗi Sinoman. Ai Sinoman shi ya san kalan daɗin da yake ji. Ita dai kawai nata ne fito fili tana cewa daɗi, amma shi ya san kalan daɗin da yake ji. Ƙara zura mata yayi, ya shige ta sosai, ya matse ta. Ah, ah, abin da Sinoman yake faɗa kenan fa. Ba wai ni ba ne nake faɗa, ni ɗan Bello, a'a. Sinoman ne yake faɗa. Ni dai kawai ina gaya muku abin da yake faɗa ne. Ah, ai ƙara runkufowa yayi, ya ɗauki hannayensa bibbiyu. Ya matse mata dukiyan fulaninta da shi. Yana matse dukiyan fulaninta wani laushi a hannunsa. Sannan ga kuma wutsiyarsa kuma ya sa a ƙasan Hanne. Sai wani hawa da sauka yake. Ha, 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 ha. Yana ta faman caccaka mata wutsiya, yana ta faman zura mata wutsiya. Sannan hannayen shi kuma suna kan dukiyan fulaninta. Sai wani ƙara matse su yake. Ha, ha, ha. Allah sarki, wannan kenan. Sai kuma gefen shugaba da kuma Umaima. Umaima ta ƙagu, ta damu, damuwanta kawai shine shugaba ya bar su su wuce. Amma shi kuma shugaba fa damuwarsa so yake yi ya ƙara koda turmi biyu ne. Ƙara jawo Umaima yayi, ya ƙara zare mata wandon jikinta, amma sai dai bai gama cire mata ba. Shi ma ko ƙara zare wandonsa yayi, ya ɗan ɗaga ta ta gefe. A haka a tsaye ya manna ta da jikin bango. Ya ɗauko wutsiyansa ya ɗan tura mata ta ƙasanta. Ya ɗaga mata ƙafanta. Haba. Ai ko nan ya ci gaba da faman ƙara zura mata wutsiya. Ha, ha, Umaima. Ha, ha. Ina, ai hakan bata yiwu ba. Kawai ƙarshe ƙara raba ta da kayan jikinta ya gaba ɗaya. Shi ma ya cire kayan jikinsa gaba ɗaya. Haba, ai kawai salo kawai ya dawo sabo. Wani kama hannunta ya sa ta dafa jikin kujera a tsaye. Shi ma ko a tsaye shi ma ya je ya zura mata. A haka ya ci gaba da faman Zura mata wutsiya. Ya ci ta sosai, ya zura mata wutsiya yadda yake da buƙata. Ha ha ha. A tsayen nan yake da faman caccaka mata wutsiyan shi yadda yake da buƙata. Yana da faman zura mata wutsiyan shi kawai, gwatso kawai, iya gwatso yake mata, gwatso iya gwatso. Ha ha ha. Sai da ya mai isarsa kafin nan daga bisani ya ce, "To shikenan, yanzu kan gaskiya hakan yayi, ya kamata na ɗaga ki haka ko?" Ta ce, "To shugaba, gaskiya dai ya kamata kan na tafi gaskiya." Ya ce, "Ok, to shikenan, babu komai, zan ɗaga ki." Nan ya ɗaga ta kaman fa zai bar ta, kaman da gaske barin ta zai yi. Ya ƙara ɗaukan ta caɓas, babu inda ya ajiye ta sai kan dogon kujerar nan. Yana kwantar da ita ya ƙara hayewa kanta. Ita ko Indo sai ido, iya ido kawai take bin su da shi, saboda gaba ɗaya bakinta ya rasa, ya kasa buɗuwa ma ta yi magana. Shugaba ƙara hayewa Umaima ya yi, ya ci gaba da faman zura mata wutsiya, ya danne ta, ya zura mata wutsiyan shi sosai sai da ya isa har ƙasanta. Ji ta yi bakinta, maƙogwaronta ya cika da wutsiya. Ha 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 ha. Shi ko shugaba ina, ai ƙara buga mata wutsiya ko yake abunsa, ba ruwansa kawai, shi damuwansa shine ya samu gamsuwa. Ai kuwa gamsuwan nan sai da ya same ta sosai. Ya sami gamsuwan nan sosai matuƙa gaya. Daga bisani ya fara ƙoƙarin ɗaga ta, amma fa ta sha wutsiya sosai gaskiya yadda ya kamata. Saboda ba ƙaramin wutsiya ya mata yadda ya kamata ba. Sannan ya ce, "To yanzu ki je toilet je ki wanka ko, sai ki zo ku wuce da ƙawarki ko?" Ta ce, "To shugaba." Ta wuce abunta saɗan saɗan, ta wuce toilet abunta, ta je ta fara sakar ma kanta ruwa za ta yi wanka. Ita ko Indo ta yi shiru kamar wanda ruwa ya cinye ta. Shugaba ya ce, "Zo mana Indo." Ta ce, "To shugaba." Ta taso daga inda take zaune ta zo ta same ni, ta ce, "Gani shugaba." Ya ce, "To kafin ta fito ai ya kamata a ce kin ɗan tsotsa min wutsiya na ko?" Ta ce, "Shugaba." Ya ce, "Haba, me a ciki? Kawai fa iya kawai tsotso ɗaki ba, ba wani abu ɗaki ba." Ta ce, "To shikenan shugaba." Ya ƙara ɗaga mata wutsiyan ya ce, "To zauna a nan mana." Ta zauna a kan kujera, shi kuma ya tsaya a kanta, ya tura mata wutsiyansa a bakinta. Ta ci gaba da faman tsotson wutsiyan nasa. Haka ta ci gaba da faman tsotson wutsiyan shugaba. Ta tsotsa sosai matuƙa gaya, ta tsotsa iya tsotsanta har kan wutsiyan nasa ya fara masa wani fari-fari kafin nan ta daina tsotson. Ita damuwanta kawai shine ƙawarta ta yi sauri ta fito daga toilet ɗin nan saboda su samu su wuce. Da in ba wucewa suka yi ba, shugaba bai da niyyar barin su. Dan in ba wucewa suka samu suka yi ba, ba barin su zai yi ba. Ita kuma Umaima ta je bangida kawai ta wani dakewa ta zauna. Ta rasa ma tana yin uwar mene a cikin bangidan ɗin. Shi kuma shugaba ya yi amfani da wannan damar da ya kalla bata fito da wuri ba, ya ƙara ɗaukan hannunsa mai tarin albarka ya zura a cikin hijabin Indo. Indo dai ba abin da take masa illa ido. Illa ido. Da ido kawai take bin sa saboda yadda yake ta faman matsa mata dukiyar fulaninta a cikin hijabinta. Ita wallahi gaba ɗaya yana so ya ƙara fitar da ita a wani yanayi ne. Don ita tana da jaraba sosai, tana da jaraba sosai matuƙa gaya. Shi kuma kamar bai fahimci hakan ba ne. Sai wani faman ƙara matsa mata dukiyar fulaninta yake ta cikin hijabinta, yana matsa mata. Ita kuma ina, ai ta kasa riƙe kanta. Kawai in ban da ido babu da take yi, kawai tana ta faman kallonsa. Shi kuma ina, ai bai ankara ma cewa kallonsa ba ne. Kawai ƙara matsa mata dukiyan fulaninta kawai ci gaba da faman yi, yana ƙara matsa mata. Ita kuma ido kawai ta kama kallonsa da shi. Yana matsawa, yana ta mammatsawa. Ya ƙara sunkuyowa, ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Ya ci gaba da faman tsotson bakinta, yana faman tsotson bakinta. Ya ce, "Indo, yanzu idan muka tafi anguwa da ƙawarki Umaima gobe, muka je muka dawo sati kuma ina so ke ma fa da mu je anguwa da ke." Ta ce, "Sa, anguwa kuma?" Ya ce, "Anguwa mana." Ta ce, "Sa, ina tsoro wallahi kar wani abu ya je ya faru kuma." Ya ce, "A'a, ai duk yadda za a yi, za ki san yadda za ki yi ne, ki yi ƙarya ki ce za ki je wani gida hakan nan dai gidan 'yan uwanku haka, kin gane? Za ki yi ƙarya sannan kuma za ki ce ɗaki kwana 2, kin gane? Saboda so nake muyi kwana ɗaya, kin gane? In mun yi kwana ɗaya, kin ga kwana ɗaya kuma sai ki je ki a gidan da kika ce da ɗaki je, kin gane? Saboda kada ido ya zo kanmu, ko ba haka ba?" Ta ce, "Shugaba." Ya ce, "Haba ke kuwa. Kar ki manta fa kin san fa jarabawa fa yana zuwa kuma kin san jarabawan nan sai a hankali. Kar ki manta zan baki makin ke da ƙawarki. Duk abin da kuka yi zan ninka muku shi. Kin ji ko? Saboda haka kar ki damu, haba. Kina da ni, me kuwa zaki tsaya kina jin wani tsoro?" Ta ce, "Shugaba." Ya ce, "Kar ki damu. Ba abin da zai faru, kin ji ko? Duk wani dabaran da ido ba zai je kanki ba, kin gane? Dan san yadda zan yi. Baki ji ba ne ƙawanki da na mata magana ta ce ba damuwa? Ke ma kar ki damu, kin ji ko?" Ta ce, "To shugaba, babu komai, zan gwada in Allah ya yarda." Ya ce, "Yauwa Indona." Ɗago ta yayi ya rungume ta ya ce, "Kai Indona, ina son ki ko? Ina son ki sosai Indona." Ta ce, "To shugaba, na gode." Ƙara matse ta yayi a jikinsa, ya matse ta sosai a jikinsa. Ya matse ta, ya ɗauki bakinsa ya saka a nata. Yana tsotson bakinta, yana riƙe kuma da ƙugunta ya riƙe ta. Ya manno ta jikinsa sosai ya matse ta. Ita ma gaba ɗaya ta kalla abin ba na ƙare ba ne. Ita ma ta kama shi ta baya ta riƙe. Shugaba da ya ji Indo ta riƙe sai ya ce, "A to gaskiya ne, ki ce kin fara ɗaukar hannu kenan." Ta ce, "To shugaba, ai kai ɗin ne." Ya ce, "To shi kenan, ba komai." Ƙara matsa juna suka yi sosai gamgam, suna tsaye da juna suna ta faman mammatsa juna. Ita kuma Umaima ta gama wankanta kenan, ta sa kayan ta fito. Ta kalle su a tsaye suna manne da juna, ta ce, "To shugaba, na gama, za mu wuce ko?" Ya ce, "Za ku wuce. To ke ma zo mana, zo mana ke ma mu ɗan rungumu." Ta ce, "To shugaba." Ta ƙaraso ya haɗa su waje ɗaya, suka sa shi a tsakiya. Ya haɗa su ya matse su, suka matse juna gaba ɗaya, suka rungumi cap a waje ɗaya. Suna ta faman jin ɗumin jikin junansu gaba ɗaya. Amma shugaba shine a tsakiya. Indo tana gefe, Umaima ma tana gefe, sun sa shi a tsakiya sun matse shi, shi ma ya matse su. Hannunsa ya ɗan zamo da shi ta ƙasan wuyansu. Yana faman ɗan lasan hannun, yana faman ɗan lasan kan dukiyar fulanin Umaima da hannunsa. Sannan ɗayan hannunsa ma yana faman lasan dukiyar fulanin Indo da hannunsa. Yana ta faman ɗan lallatsawa, yana jin daɗi na ta ziyartarsa yadda yake da buƙata. Wannan yara 'yan shila guda biyu sun sa shi a tsakiya yana ta faman more su. Ai wani daɗi ya ji sosai ya ce, "Kai, sai ni ɗan gata." Suka ce, "Shugaba kenan." Ya ce, "A wannan irin daɗi da nake sha a wajen kunnan." Suka ce, "To shugaba, ai ba komai, ai kai ne." Ya ce, "A gaskiya na san wannan daman ɗin in ba ni ba, ba wanda za ku ba ma wannan daman." Suka ce, "Gaskiya dai shugaba." Ya ce, "To shi kenan, ba damuwa. Ni ma zan saka muku da abin alkhairi sosai, kun ji ko? Kar ku damu, kun ji ko?" Suka ce, "To shugaba, mun gode sosai shugaba." Wannan kenan. Gefen Sinoman kuwa ba ƙaramin wuta yake ta ba wa Hanne ba yadda yake da buƙata. Wato Hanne mace ce gaskiya babu laifi, ita ma akwai ni'ima sosai. Wuta ya ci gaba da faman bata kawai iya wutsiya kawai yake zura mata.
Gwatso fa iya gwatso yake zura ma Hanne yadda yake da buƙata. Ita kuma tana ta ƙara biye masa saboda ita ma ta ji abin da take da buƙata, saboda tana ba da kanta ita ma gaskiya jifa-jifa, amma gaskiya ba taɓa jin namiji jarumi mai daɗi wanda yake cika mata gabanta irin Cinnamon ba gaskiya. Gaskiya za ta so bayan sun koma gida ma su yi waya su haɗu a wani wajen ɗin saboda ya ƙara ƙaiƙaya mata ƙasanta. Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.